To shi wannan fataha da Allah ya amfani da ita, inna fatahana, to ita wannan fataha ita ma ba a layin lazimi take ba, a layin muta'addi take. Ana buƙatar aji da Allah ya ce inna fatahna, mun buɗe, sai ya ce laka a gare ka fathan mubina, buɗi mabayyani. To me aka buɗe masa? Ya ake tambaya. Domin a gurare daban-daban a cikin Ƙur'ani duk inda ya faɗi fatahan ya faɗi abin da aka yi, abin da fatahan ta faɗa kansa. Wala wannan ahlul qura amanu wattaqau, sai ce la fatahana alaihim, sai ce barakatin. To yanzu barakatu a nan shine fa mafa'ulin fatahana din can. Ko Allah ya ce kuma fa fatahana abwaba samai. Kaga abwaba shine muka buɗe kofofin sama. Amma a nan na shugaba sai Allah ya ce buɗe maka na yi. To me ka buɗe masa? Yace ba ku isa ba, ku tsaya iya nan kurin. Kuma buɗewar da ne maka buɗewa ce mabayyaniya. Wacce ba wani ba zai ce wai ya ga abin bai gane ba. To me aka buɗe? To yawan abin ne ya fi ƙarfin, ya fi a ƙa'ida. To masana sai suka ce idan kaga an yi irin wannan, to girman abin ne da yawansa ya fi ƙarfin a lissafa shi. To duk inda kaga haka sai Ubangiji sai ya goge mafa'ulin bihi. A daidai inda ya ce sabbi hisma rabbikal a'la, sai ya ce allazi khalaqa, shine sarkin da ya halicci. To ya halicci wa? Sai ya ce ka bar shi iya nan. Na tsaya ina lissafa ma abin da na halitta ne, yawansu ba ya wuce tunani ba. Kai ɗan adam da lokacin rayuwa kaɗan kaɗan ne, ya za a tsaya ana lissafa ma abin da na halitta? A tsaya kurin ni ne na halicci. To ka halicci wa? Ya ce kai shiru iya nan. To yi ne fatahan nan gurin ita ma. Wallazi ƙaddara, ubangijin da igwargwada me shi ma aka shafe. Inni wallazi qaddara fahada. To duka zaka ga wannan wata wajen masana ilimin ma'ana, ilimin malaman balaga, sun an yi dogayen zance wani dalilin yasa ake goge maf'ulin bihi an. To an kawo ma'anoni masu tarin yawa. To amma a cikin ma'anar mafi ƙarfi ita ce yawan abin ne ike sawa ba za a faɗa ba. To da aka yau fatuhu da aka yi wa manzan Allah ba shi da iyaka. Duk ƙofar da take a kulle, Allah ya ce in ka zo gabanta za ka ga a buɗe take a gurinka. Amma kowane ɗan adam ai ƙofofi ne ga suna a rufe a gabansa. Sai ka gama an ka tsaya kai tunani tsaf, sai ka ga a cikin keji kake. Komai yawon da kake yi a cikin keji aka saka, ba ka da ikon ka tsallaka inda ba a ce ka tsallaka ba. To Allah ya ce da manzo Allah, a'a, kai duk komai a buɗe yake a gurinka. Ko ka taɓa jin mu'ujiza zai yi wai sai an dinga tunanin ya za a yi, ya za a yi? Shi Allah ya bashi komai. Allah wanda Ubangiji ya ce wa waje da ailan fa agna, me kake jira kuma a ce ba a buɗe masa ba? An bashi komai. Yasa saboda inna fatahna laka fatahan mubina, yana cewa a kawo taimako saboda wannan fatuhu, Allah ya ce ga mala'iku 1000 nan za su zo yanzu. Saboda fatuhu kenan. Ana yi masa rashin ladabi a ɗa'ifa, Ubangiji saboda fatuhu inna fatahna laka fatahan mubina ya ce zo ka tsallake sammai bakwai a dare ka je ka dawo. Fatuhu kenan. Ya fi ƙarfin bayi da kyau. Yayi nisan da ba a ganin sa. A irin waɗannan fagagen su Shehu Ibrahim suka ce to ba ka da ma idan da zaka ce kaga shugaba ma ba za ka iya ba. Matsayinsa a nan yasa ka ji wani sahabi yana cewa idan na yi wafati, in na bar duniya kai ma kai wafati, na tabbata mun rabu ya Rasulullah. Saboda irin wannan fitila ce take hasko musu. Yana cewa kuma ko aljanna ma wa in dakhaltu hala araka. Aljanna ma na gane in na shiga wallahi ban ganka ba. Bayyana ka a nan kawai ikon Allah ne. Saboda sun ga abin da suka gani ma. Allah ƙara masa tsira da abinci. Yasa ba ka da wani abu da ya kamace ka irin hanyar da Allah ya ce ka ta nan za ka kusance shi, to ka bi shi ta nan ɗin, ka dinga yi masa salati. Dinga yi masa salati. Da'ima, ko me ya taso, Kai wa Annabi salati.